Shin ko kun san cewa ƙasan Faransa tana cikin halin ƙaƙanikayi? Ka san cewa ƙasan Faransa tana dab da dulmiyewa a cikin matsanancin talauci wanda ya fi naka kai, Idi? Idan baka sani ba, zan faɗa maka. Faransa a ƙarƙashin bakin tsohon shugaban ƙasanta wanda na manta sunan shi. Wannan kalamai ne wanda nake fassarawa da Hausa daga bakin Adamu Jimeta, wanda ke da ilimi na bincike irin ire-iren waɗannan abubuwa. Duk wanda yake ji yake following ɗin shi ya je zai ji wannan bayanin. Babu shakka Faransa tana cikin halin ni'yasu, tana cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shin me ya jawo mata haka? Abin da ya jawo Faransa haka shine Faransa an kai level ɗin da ta rasa Mali, a nan take ɗibo gwalagwalai da sauransu. Ta rasa Burkina Faso, a nan take kwaso gwalagwalai. Ta rasa Nijar, a nan take samun uranium, inda take samun wutar lantarkin ta a kyauta a banza bagas take samu. To shin za ta iya haƙuri? Za ta iya jurewa ta riƙa tafiya ƙasa-ƙasa? Bashi da yake kanta yanzu trillions ne masu yawa, ba na son kira adadi kada na yi ƙarya. To shin kana ganin ma ita Faransa za ta yi haƙuri ta zauna ta yi shiru ta ƙyale? Ba za ta yi ba. A daidai wannan gaba ake ba da shawarwari duk wasu policy makers, ma'ana sanatoci da 'yan majalisu na ƙasa da shugabannin ƙasa na Afirka, mu kiyayi tallafi da suke kawo mana su Faransa da sauran ƙasashen duniya, saboda lokaci ne yanzu da za su yi iya ƙoƙarin su su kawo mana masifa da fiskan tallafi. Ko ka taɓa lura cewa duk inda ake ɗebo tattalin arziki masifa na faɗuwa a wurin? Kai ka ɗauka masifan nan haka kawai na Allah da Annabi ne? Allah da Annabi ba sa kawo masifa. Allah baya kawo masifa. A'a, babu idi, ba na Allah ba ne masifan nan. Masifa ne wanda mu da kanmu, su da suka so zo su kwashi wannan arziki da suka samu a garinka, sai su ƙirƙiri masifan, su haddasa masifa da husuma a tsakaninmu. Sai in ji ni addini na baya son naka. Idan suka ga ba za su yi nasara a addini ba, sai su mai da abun ya zama na yanki. Da an samu wani abun tattalin arziki a yankinka, sai ka ci sai a haɗa ƙabilu guda biyu a ce su daku. Ya za a haɗa su? Za a haɗa su ne rigima na iyaka. Rigima na iyaka, da an zo ana rigima na iyaka, za su turo tallafi na soja da sauransu, za su turo tallafi na kuɗi da sauransu, za su turo wannan kuɗi da ake kawo muku da tallafi da abubuwa da ake kawo muku. Babu shakka yana zuwa ne da makamai da ake raba muku. Amma ina ɗan ta'adda, ina ɗan Boko Haram, ina ɗan bandit, ina ya ga AK, a ina ya ga bullet magazine da ake sayarwa da mugun tsada, a ina ya gansu? Saboda haka idon mu ya buɗe. Ga duk wanda yake jin maganar da nake faɗa, ina mutanen Sierra Leone, ina mutanen Gambia, ina mutanen Zimbabwe, ina mutanen me ake cewa Mali, ina mutanen Burkina Faso, ina mutanen South Africa, ina mutanen Central Africa, ina mutanen Najeriya ƙasata, ina Niger, ‘yan uwana Niger. Wallahi wallahi lokaci yayi da ya kamata ci mu farga, mu buɗe idanunmu. Wannan bidiyon ba wani neman kuɗi ba ne, da kun gani a bidiyo kun san zan yi magana akan yadda za su samu kuɗi. Wannan neman kare kai ne da kare 'yancin kai da kare martaban gida Afirka. Kada mu kuskura mu faɗa a tarkonsu. Idan suka zo ba za su ce maka ga makamai ba, a'a, za su iya zuwa ta fuska su kama malaminku guda ɗaya, kamar suka kama Muhammad Yusuf, ana famfa masa kuɗi yana haddasa fitina. To Muhammad Yusuf nan fa ina so ku sani, akwai ire-irensa yanzu haka a Najeriya, suna nan ana kallon su, an yi shiru an ƙyale su. Ina nufi ina ce akwai ire-iren su, ina nufi akwai malamai da suke kafirta boko, suke kafirta boko, suke kafirta abubuwa daban-daban. Ko da da gaske kafirci ne, amma akwai larura. Malaman mu sun faɗa mana. Ko da da gaske akwai kafirci a ciki, amma mu sani kada ba ta hanyar da suke faɗa mana mu gyara abin za mu gyara ba. A'a. Dan Allah dan Annabi kada mu kuskura mu faɗa a cikin komansu. Mun fara fita, Mali ta fita, Burkina Faso ta fita, Niger ta fita. Musamman ƙasashen da Faransa ta yaye, ana cewa su Anglo ne ko na manta ya sunan yake. Wallahi mu kiyaye kanmu. Don Allah dan Annabi duk wanda ya ga bidiyo nan har nan ya nuna yana da kishin Afirka, yana da kishin kanshi.
Don Allah, don Annabi, idan kai sharing wannan bidiyon ya tafi, to na tabbata kana da kishin Afirka. Wallahi idan mutum ɗaya zai ji ya ƙaru, magana ya ƙare. To ta yaya za a su sassaye mu? Ni da nake magana nan, ana iya zuwa a ce to an buɗe mini wani charity organization ko wani NGO da zai riƙa raba mutane tallafi na kuɗi ko wani abu. Sai an ban na tara mutane, na tara su sosai, sai amfani da ni gurin canza musu aƙida da canza musu tunani wurin ya za a je a yaƙi mutane. Wani lokaci ana fakewa da zanga-zanga, wani lokaci ba abin da ba a fakewa da shi. Ina muke ne? Ina hankalinmu yake?